Daga fina-finan Hausa. Kamar sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Daga Fina-finan Hausa. Shirin da muka saba kutsa masana'antar shirya fina-finai mu kuma kawo muku irin wainar da ake toyawa ko halin da ake ciki. Muna tattauna da jarumai, mawaka da suke ba mu gudunmawa a cikin wannan shiri a kowace rana ta Lahadi irin daidai irin wannan lokaci da ƙarfe 4:30. Yanzu lokacin ya dan tura, da fatan ba za a damu ba. A wannan lokaci shiri ne na musamman sakamakon karewar wannan shekara ta 2020 wadda muka shiga, muka kuma yi muku duba tare da nazarin irin wainar da aka tattoya ko kuma al'amuran da suka faru a shekara ta 2020 din a masana'antar shirya fina-finai. A cikin wannan masana'anta lalle abubuwa da yawa sun faru. Ga dukkan masu buƙatar kasancewa ta a cikin wannan shiri ko kuma a shafukanmu na Facebook kenan, za a iya kasancewa da mu a cikin shirin a cikin shafin Daga Fina-finan Hausa, Freedom Radio Dutse. Haka kuma a zaurenmu na WhatsApp na ma akan lambar mai 09037162467 za a same mu da zarar mun gama shiri kuma muna ɗorawa a ciki. A wannan shekara ta 2020 da muka yi ban kwana da ita, mun shigo shekara ta 2020. Lalle kamar da na ambata, akwai abubuwa da yawa da suka faru a masana'antar, wadda kuma za mu kalli nasarorin da aka samu, ƙalubalen da aka fuskanta, har ma da fina-finan da suka yi shura, suka shahara a wannan shekara. Sannan akwai kuma sabbin jarumai waɗanda suka yi tashe, suka shahara su ma a duniya. Haka akwai waƙoƙi da suka yi tashe da kuma mawaƙan suma da suka haska. Sannan kuma akwai jarumai da suka rasu, suka koma ga mahalicci kenan a wannan shekara. Nan gaba kaɗan za mu kira ko za mu taɓa da Nura M Inuwa sakamakon jinkirin da aka samu na fitowar albam ɗinsa a shekara ta 2019 da ma shekara ta 2020. Kana idan mun samu zarafi za mu nemi Lawan Ahmad, jarumi kuma mashirin shirin Izzar So. Kana kuma akwai Ibrahim Bala da shi ne abokin Mahmud a cikin shirin Labari Na, shi ba za mu taɓa shi mashi. To amma dai akan yanzu za mu yi sauri mu shiga mu fara tattaunawa ko mu fara hakaito muku irin nasarorin da aka samu a wannan shekara. Kusan an samu nasarori musamman hanyoyin tallata fina-finai. Hakan yasa aka samar da shirye-shirye masu nisan zango ko fina-finai da ake nunawa a tashar Arewa 24 da ma YouTube. Haka kuma mawaka su ma suna rerawa tare da sanyawa a YouTube, wadda yanzu haka ana samun mutane da ke kallon fina-finai kusan miliyoyi za a ce. An samu haɗin kai bayan rikice-rikice da masana'antar ta yi fama da shi, inda a yanzu haka alamu ke nuna masana'antar ta kama hanyar ɗinkewa. Bayan ɓangarori da dama da ake ganin basa ga maciji, yanzu ana ganin cewa suna tare musamman a sinima wajen kallon fina-finai. An samu batun samun filin gina babbar sinima a Kaduna, inda a watan Satumba ne gwamna Nasiru El Rufai ya baiwa masana'antar Kannywood katafaren fili mai wanda ya kai murabba'in a 8,000 kenan domin gina sinima ta zamani a Kaduna. Wanda hakan ba ƙaramin ci gaba ba ne ga masana'antar. Ƙalubale, akwai ƙalubale da yawa da ya faru. Kusan kullum corona ya janyo abubuwa da yawa sun tsaya a wannan masana'anta, da har za ga cewar wasu kama-kama ma suke yi kawai, wasu kuma tun da suka bata ba a jin ɗuriyarsu. Akwai batun bidiyon Maryam Booth a watan Fabrairu da aka samu fitar bidiyon tsaraicinta, wadda ya janyo maganganu, wadda haka Wadda ake ganin makiyanta ne suka saki bidiyon don su tozarta ta. Yadda a wani ɓangaren kuma ake ganin cewar tsohon saurayinta ne ya sanya lamarin da ya kai su har ga zuwa kotu.
Ke ya muna ta zance da ke har yanzu ban.
Akwai batun ita ma shigar da Rahama Sadau ta yi ta sanya wasu hotuna da suke nuni da wasu ɓangarori na jikinta, inda aka samu hotuna ake ko a ƙasan hotuna aka samu wani wadda ya ci mutuncin fiyayyen halitta, labarin da ya sa jama'a gaba ɗaya suka yi tir da wani al'amari.
Ko zaren da ban gane. Kure mu jiya. To hana baki
Akwai batu na matsalar tattalin arziki da masana'antar take fuskanta da kuma rashin sinimomi da ya kamata a dinga haska fina-finai.
Mutum ga kauye. Ya kitse walla babu san.
To kai tsaye za mu shiga ko kuma mu taɓo kan batun manyan fina-finai da suka shahara a wannan shekara ta 2020.
Sallamar Asiya kafin na
Akwai shirin Ƙazamin Shiri, shiri ne da ya samu fitar manyan jarumai kuma suka taka rawa matuƙa,
Muddin na aure mai zo.
inda Alhaji Sammani, wato Rabi'u Rikadawa kenan, ya fito a matsayin wani attajiri yake zaune lafiya da iyalansa, ba zato ba tsammani sai ya faɗa son wata matar aure, Karima, wato Bilkisu Shema kenan, wacce ta yi iya ƙoƙarinta wajen zama da mijinta Badamasi, wato Ali Nuhu kenan, wadda ba kuɗi ne da shi ba.
Allah ba zan
To da farko dai abubuwa dai da yawa sun faru, kusan lokacin namu bai da yawa da za mu tsefe muku komai. Akwai fim ɗin Fati, lallai shi ma fim ne da ya zo a matsayin shahararre ya kuma yi shura. Akwai fim na Voiceless, akwai Jalil, sannan akwai fim na Dafin So da kuma wato Gidan Badamasi, shirin da ya samu ƙwararru kuma ƙwararrun jarumai fitattu tare da haziƙin darakta Falalu Ɗorayi. Akwai fim na Izzar So wadda yanzu yake ake damawa yake kuma haskawa a wannan lokaci.
Kala guda ce, matsalolin ta daban-daban, waɗansu sai an yi dace soyayyar su ta yi gizo, waɗansu ba sa daɗewa saboda sun saka a gizo. Zan riƙe ki da so da ƙauna, da hannu na riƙe ki zo koyaushe cikin rayuwata, Allah ne abin godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Suna na Lawan Ahmad, jarumi a masana'antar fina-finan Kano. Eh, to alhamdulillah, abin da ya aka samu wannan nasara shine lokacin da shi darakto na ya kawo labarin, ya bani, ya gaya min yadda labarin, sai muka ce za mu yi shi a matsayin series wanda mai dogon zango kenan. Kuma duk series mai dogon zango yana buƙatar mutane waɗanda ba su da commitment da yawa, waɗanda ba su da abubuwa da yawa, wasu abubuwa ba su samu su kai ba, za a iya sakawa in ana so labarin ya tafi da kyau, saboda kada ana cikin yi wani ya zo ya ce baya nan ko wani ya kawo matsala da sauran su irin haka. To shi muka nemi waɗanda ba ma a san fuskokin su, waɗanda suke da less busy, waɗanda ba su da aiki da yawa a nan, sai muka saka su a dalilin da ya sa muka ga sababbin fuska kenan a
Wannan fim yana daga cikin shirin da ya shura a wannan shekara ta 2020. Wanne tanadi aka yi da kuma shiri kasancewar mun shigo shekara ta 2021, musamman ga masoya, domin ci gaba da faranta musu ta fuskar kawo musu batutuwa da tsare-tsaren da suke da buƙata?
Eh, za mu kyautata fim ɗin da kuma alkinta shi da kuma kayata shi a fiye da da, domin ya ƙara shiga zukatan mutane. Shi da alhamdulillah da ya shiga gaskiyar mutane kuma suna amfana da abubuwan da ake a cikin Allah da a wannan shekara ta 2021 za mu ƙara ƙawata shi, mu ƙara inganta shi sosai domin ya ƙara zama mai amfani a cikin al'umma.
To kamar yadda aka saba, yau ma yana nan shirin za a sake shi ko kuma ya ake ciki?
Insha Allah yau da ƙarfe 8 zai sauka in Allah ya da a baku kan manhaja ta kamar yadda aka saba.
To muna godiya sosai.
To ni ma na gode.
Ban sani ba ko kana da sako da ko kuma wani fata ga masoyanku.
To ina alfahari da irin kallon da suke mana da kuma irin bibiyan mu da ke da fata na alkhairi da ke mana da irin comment da suke mana idan sun ga fina-finan mu. Amma har gobe idan muna so mu ƙara jan hankalin su, idan sun ga inda muka kuskure ki ƙoƙarin gyara mana, ba bakan magana ba, dan wasu kan faɗi maganganu da sauran. Akwai ta hanyar social media ko ta hanyar text ko ta hanyar waya, duk za a iya kira a gaya mana a ce wuri kaza kun yi ba daidai ba, a gyara.
Inda kuma muka yi daidai kuma sai a ƙara mana ƙwarin gwiwa domin gobe mu ƙara yin daidai. Kuma ina musu fatan alkhairi, ina fatan su Allah ya ban mu su, Allah ya zumunci tsakanin mu da su.
To muna godiya sosai.
To ni ma na gode.
In tsaftace su karɓe su a tsari-tsari. Bigi zuciyar da ra'ayinta da kwari-kwari. Ke ma kin sani na san ki da gaskiya. Da ma za ki.
To jarumi kenan Lawan Ahmad, kuma mashirin shirin Izzar So, ya ƙara ba da tabbaci tare da bayyana da ƙoƙarinsu wajen ci gaba da gamsar da ma'abota kallon fina-finai, musamman shirin da suke gabatarwa na Izzar So. To kai tsaye za mu taɓa Ibrahim.
Kalmomin ki ne suke ƙara rikirkita ni ta farin cikin da ba na
Ibrahim Bala, wadda shi ma jarumi ne kuma a cikin shiri ko kuma fim na Labari Na, kuma shine abokin Mahmud, wadda da shi ake gwagwarmayar dukkanin al'amuran da suke gudana a cikin wannan shiri, yana kuma taka rawa ƙoƙari wajen ganin cewar al'amura sun tafi daidai.
biɗar ganin
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To barka da yamma, kai tsaye da wa muke tare? Kana tare da masoyanka daga nan Jigawa, Kano da kuma nan Bauchi.
Sunana Ibrahim Bala.
Ibrahim Bala, wadda ya fito a cikin wannan shiri kuma ake kiransa dawa?
Wanda ya fito a cikin shirin Labari Na, wanda ya taka rawa a matsayin Umar.
Na'am, Umar kuma abokin Mahmud.
Gaskiya ne.
To ya wannan shirin ku na Labari Na yana daga cikin shirin da ya shahara ya kuma yi fice a wannan shekara ta 2020 da muka yi ban kwana da ita.
Haka ne.
Yaya aka yi aka samu nasara wajen gabatar da wannan shirin da ya ɗau hankalin mutane haka?
To, har kullum mu masu shiri mukan duba abubuwan da jama'a suke so su kalla da kuma abubuwan da zai kawo tare kuma ɗauki hankalin mutane. Wani ta samu kalli me ya kamata mu yi, muka ɗauko shirin Labari Na aka gabatar, kuma yanzu akan gaba ɗin jama'a sun kalla kuma sun karɓa kuma sun yaba da abin.
Kai tsaye wani saƙo kuke da shi a cikin wannan shiri da kuke son mutane su lura ko kuma su yi nazari a kansa?
To na farko sai akwai gaskiya.
Na'am.
Duk abin da za ka tsaya a rayuwarka ka yi gaskiya, saboda idan ka yi gaskiya suna lulluɓe dukkan wasu abubuwa na laifukan kama da za a gani. Da idan masu kallo suna biye da ni za su ga yadda abubuwan suka to akan kuma idan aka ce an dasa shi akan gaskiya za ga abin ya ɗore kuma ya ƙawatar. Da abin da aka ce an ɗora shi akan wani bigire na ƙarya ba akan gaskiya ba, tun amana ko yaudara, sai ga wasu abubuwan da bai ma kamata su bayyana ba sun bayyana, laifuka wanda za su jawo maka bakin jini a rayuwa.
To wannan kusan shine batun akwai, ban sani ba ko kana da wani sako ga masoya musamman da suke jin mu kai tsaye a yanzu dangane da yadda za ku yi ƙoƙari wajen watakila ƙara inganta shirin kamar yadda kuka yi a farko.
To saƙon da nake da shi gaskiya shine farko ina godiya ga masoya yadda suke nuna ƙauna suke kuma yabawa da irin abubuwan da ake yi, sakonnin su kan iya zuwa gare mu. Sannan kuma wani albishir da zan wa masu kallo shine su sani Labari Na season 1 and 2 da aka yi aka nuna to ba su kalli komai ba, kuma season 3 and 4 na nan akan hanya. Kuma su sani badakar da ke cikin ci gaban ya fi jama'a kalla a baya.
Na'am. To ya ina abokinka Mahmud?
Ya sha kashi. Amma fa yana nan ya kafe akan shi sai ya ga wane ne babansa, kuma bai haƙura da Sumayya ba, zai dawo ya ga abin zai yi ko ba zai yi ba. Kuma yana nuna so ya tabbatar wa dalilin cewa shi yana da uba. Don haka to masu kallo su jira su gani hakan ne zai yi ko kuma ba zai yi ba. Ya.
To ina batun an ce kun je hutu ko kuma gobe za mu dakaci shirin?
A gaskiya an je hutu.
Sai zuwa yaushe?
Manyan mutane da kuma da ba su kalla ba da masu bibiyar Arewa 24 sun roki Arewa 24 ta ɗan yi musu waiwaye da ake so a ran tafiya a sake dawo musu daga farko a fara nuna shirin. Shi sa aka nemi to a dubari idan kashi na biyu ya ƙare zango na biyu za a dawo musu shi a sake gabatar musu shi kafin a ɗora musu. To saboda haka za a dawo tun daga kashi na farko da aka yi, idan an kammala nuna zagaye na biyu za kuma a ɗora ga zagaye na uku zuwa na huɗu.
To muna godiya sosai, idan hali ya za mu ƙara lalibarka.
To na gode sosai, ina koyi masu ya barka da wannan lokaci. Allah sa na sabon shekara mun shigo ta a cikin nasara. Ni ne naku Ibrahim Bala.
Rabewa. Komai da ke nake ginawa kin zama majingina abin kallona.
A rayuwata bakin ciki zai zama abin dubana. Yarda da ni Fatima, kan san cikin ga zautuwa nake. Karbi fure na so a gurbin zuciyar ki ne zan fake. Fatima, daure ki bani dama. Daure ki bani dama.
Yauwa, kai tsaye muna tare da wa?
A halin yanzu kuna tare da ni, Nura Aminu.
To Nura, barka da yamma.
Barkanmu dai.
Kai tsaye yanzu haka kana tare da ɗimbin al'umma da suke sauraron mu a nan jihar Jigawa, Kano da kuma jihar Bauchi.
Alhamdulillah.
Tun daɗewa ana ta jira, ana ta kuma dakon shigowar waƙoƙinka, musamman album ɗinka a shekara ta 2019 da kuma 20, amma dai an ɗan samu a jinkiri ko kuma ba a ga shigowar album ɗin ba, duk da mutane suna fashin baki da kuma bayar da batutuwa daban-daban irin hasashe irin nasu. Ya me ake ciki ne yanzu?
Gaskiya ne, alhamdulillahi, kamar yadda aka sani, kaga wannan shekara da ta gabata na huta ne, ban yi komai ba. Na ɗan huta, na ɗan ba da dama ga mutane a ɗan sarara. Kuma na yi alkawarin cewa sai 21 zan kawo wasu sababbin waƙoƙin idan Allah ya nufa. Kuma gashi Allah ya kawo mu da rai da lafiya, mutane suna ta kasa kunne da zuba idanu su ji abin da zan kawo. To shirin dai ya riga da ya yi nisa, yana nan ba a canza ba. Kuma da yardar Ubangiji daga yanzu zuwa kowane lokaci za a iya waɗannan waƙoƙi za su iya zuwa ga masu sauraro insha Allah.
Na'am. Yanzu menene saƙonka ga masoyanka waɗanda suke jin mu a halin yanzu, duk da lokacin namu ne ya tafi, amma dai za mu kira ka idan da hali, idan kuma kana da lokaci a mako mai zuwa, saboda akwai batutuwan da za mu yi magana.
To alhamdulillahi, saƙona ga masu sauraro shine su ɗan su mini afuwa na jinkiri wanda ba a samu an kawo abin da suke buƙata a kan lokacin da suke tunani ba, don wasu magani suke anya ina ta samun ƙorafe-ƙorafe cewa ya shiru, gashi dai shekara ta zo yau, ko ɗazuwan ya ce min yau fa 3 ga wata, kuma ban ba su ji komai ba. To alhamdulillah dai saƙona ga masu sauraro shine su yi haƙuri, su gaba da karkaɗa kunnuwansu, sa'annan su wasa aljihunsu domin yin cefanen waƙoƙin da na tanada domin su suna nan, ba da daɗewa ba za su ƙara so gare su insha Allah.
To muna godiya sosai, sai kuma idan Allah kai mu a makon za mu yi magana.
Eh, insha Allah, ina godiya ni ma sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah kuma ya ɗaukaka wannan gida mai albarka.
Ba ka yi wa masararo albishir lokacin zuwanka ba bayan sakin album ɗinka kuma.
Wannan yana nan da yardar Ubangiji, sai a zo na musamman. An cika alkawari sai mu sa lokacin, ba matsala ba ne, yana nan insha Allah zan zo.
To muna godiya.
Na gode sosai.
To matashin mawaƙi kenan Nura M Inuwa ya shigo muka taɓa alli da shi ma a wannan lokaci. Haka yake, a mako mai zuwa ma idan Allah ya kai mu za mu ci gaba da tattaunawa da ku ne, mu kuma ba ku ko mu karkare muku batun da muka ɗauko tun da lokaci ya riga ya yi mana halin nasa. Idan Allah ya kai mu a mako na gaba za mu ƙarasa, za kuma nemi ko masu kallon fina-finai za mu shigo da su wannan zaure, za kuma mu tattauna. Bayan mun karkare za mu ba masu sauraro dama su kira domin su tofa albarkacin bakin su. Amma yanzu saboda yanayin lokaci a yi haƙuri, a yi haƙuri. Ga masu buƙatar kasancewa da mu a cikin fina-finai a amin a cikin zaurenmu na Facebook ko WhatsApp, ana iya kasancewa da mu a kan lambar mai 09037162467. Haka a Facebook daga fina-finan Hausa Freedom Radio Dutse.
Sai an jima, da fatan za a ci gaba da kasancewa da Murya Jama'a. Madadin shugaban shirin Muhammad Abubakar Dutse, sai ni Shamsuddin Abdullahi da na gabatar nake mana fatan alkhairi, da fatan za a sake kasancewa da mu a cikin shirin Daga Fina-finan Hausa.
Bakin duhu zalla a fakai ta zai ma illa, ciwon so baya biɗar sassaƙi. Makarantar sako akwai girma, ɗaliban ta har da gogarma.